Labaran tsakiyar mako. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran tsakiyar mako, wanda ni Awwal Maharazu zan gabatar. Ga kanun labaran. An ba mu wa'adin ficewa daga garin Abavo na jihar Delta, 'yan arewa da ke zaune a can garin suka tabbatar da haka. Sanata Muhammad Tahir Monguno ya maye gurbin Sanata Muhammad Ali Ndume a matsayin shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa kamar yadda shugabancin jam'iyyar APC ya buƙata. Za ku ji kuma ƙungiyoyi na ta bayyana aniyar su na fitowa zanga-zangar bai ɗaya kan tsadar rayuwa a Najeriya. Za ku ji kuma 'yan bindigar da suka yi garkuwa da mahaifiyar Kahutu Rarara sun sake ta. Ku dakatar da zanga-zangar adawa da gwamnatin Tinubu, APC ta gargaɗi 'yan Najeriya. Jam'iyyar APC shiyar shigo da kayan abinci zai lalata ɓangaren noma. Shugaban Bankin Afirka ya gargaɗi 'yan Najeriya. An ba mu wa'adin ficewa daga garin Abavo na jihar Delta, 'yan arewa da ke zaune a can garin suka tabbatar da haka. Yanzu haka dai a Najeriya hankalin al'ummar arewacin ƙasar mazauna garin Abavo na jihar Delta yana can a tashe, sakamakon wa'adin kwana 4 da ake zargin masu garin sun basu a kan su bar garin tun daga ranar Litinin da ta gabata zuwa ranar Alhamis mai zuwa. Sarkin Hausawan garin Usman Alhassan ya shaidawa BBC cewa lamarin ya dama masa lissafi. Sun ce dole ne sai mun bar garinsu, kuma wani ma ba shi da kuɗin motar da zai koma gida. Wasu ba su da ma kuɗin cin abinci bare na mota. Kwana 4 suka bamu daga Litinin zuwa ranar Alhamis. Sarkin Hausawan ya ce matakin ya zamar masu babbar damuwa saboda suna tare da iyalansu ga yara ƙanana. Aƙalla Hausawan da ke garin nan sun kai mutum 200. Muna sana'ar kayan abinci da nama, wasu kuma leburori ne. Ya ce maganar ta zo daga fadar sarki, yaron sarki ne ya zo ya gaya mana, mun je domin jin ba'asi sai suka ce mana ana sace mutanensu ana neman kuɗin fansa, kuma suna zargin mutanenmu da wannan aiki. Sanata Muhammad Tahir Monguno ya maye gurbin Sanata Muhammad Ali Ndume a matsayin shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa kamar yadda shugabancin jam'iyyar APC ya buƙata. Tsige Sanata Ndume ta kasance ne dangane da zarge-zargen da sukar manufofin gwamnati da Sanata Ndume ya yi wa gwamnatin tarayya a kwanan baya a wata hira da aka yi da shi a wani gidan talabijin. Baya ga haka, jam'iyyar APC mai mulki tana shirya yi wa Ndume kiraye daga mazaɓarsa. Za ku ji kuma ƙungiyoyi na ta bayyana aniyar su na fitowa zanga-zangar bai ɗaya kan tsadar rayuwa a Najeriya. Za ku ji cikakken rahoton daga wakilinmu Ahmad Badamasi.
Matasan Najeriya na ci gaba da dagewar cewa sai sun yi zanga-zangar lumana a ƙarshen watan nan na Juli da muke ciki, a yayin da wasu kuma za su gabatar da farkon wata mai kamawa na Agusta. Ita ma wata ƙungiyar matasan Arewa mai suna Northern Initiative for Growth tuni ta rubuta wa Sufetan Janar na 'yan sandan Najeriya da DSS cewar za su gudanar da zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa, inda suka bayyana cewar ta lumana ce domin nuna damuwarsu kan yadda abubuwa suka taɓarɓare a yankin na Arewa. A cikin wasikar sun bayyana manufofin zanga-zangar tasu kamar haka: buɗe bodojin Najeriya, mai da tallafin man fetur, tabbatar da tsaro a yankin, rashin amincewa da auren jinsi. Ahmad Badamasi Report, Zamani Media Crew.
Za ku ji kuma 'yan bindigar da suka yi garkuwa da mahaifiyar Kahutu Rarara sun sake ta. Za ku ji ƙarashin rahoton daga bakin wakilinmu Ahmad Badamasi.
Rahotannin da karamar hukumar Danja, jihar Katsina, da suka fi hukumar Zamani Media Crew cewar an sako mahaifiyar shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara bayan tsawon kwanakai da aka yi garkuwa da ita, wanda Sahar Kannywood ta ruwaito. Sai dai zuwa yanzu jami'an tsaron ba su ce open ba tukunna, sannan ba a bayyana yadda sakota ɗin ya kasance ba. Shin kwato ta aka yi hakanan suka ga dama suka sako ta, ko kuwa sai da aka biya su wasu kuɗaɗe? Sannan kuma ba a bayyana halin yadda ta dawo ba, cikin ƙoshin lafiya ta dawo ko akasin haka. An dai sace mahaifiyar Rarara a makon shekaran jiya ne, inda wasu da ba a san ko suwaye ba suka biyo dare zuwa ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja, suka yi awon gaba da gyatumar, suka kutsa kai da ita cikin daji, inda daga baya masu garkuwa da ita suka buƙaci a basu maƙudan kuɗaɗe da ba a taɓa ji sun nemi irin su a wajen wani wanda suka yi garkuwa da shi ba. Ahmad Badamasi Report, Zamani Media Crew.
Ku dakatar da zanga-zangar adawa da gwamnatin Tinubu, APC ta gargaɗi 'yan Najeriya. Jam'iyyar APC shiyar Arewa ta Tsakiya ta gargaɗi matasa da wasu ƙungiyoyi da ke shirin yin zanga-zangar adawa da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. Jam'iyyar ta ce irin wannan shawarar ba za ta yi tasiri ba, kuma illa ce ga ci gaban ƙasar a halin yanzu. Tana mai kira ga masu shirya gangamin da su sake tunani tare da dawo da matasa kan hanyar daidai. Shugaban jam'iyyar, Alhaji Sale Mandok Zazzaga, wanda ya yi wa manema labarai jawabi a ranar Litinin a Jos, babban birnin jihar Filato, ya ce ya kamata masu kira a gudanar da zanga-zangar su lura da halin da ake ciki a ƙasar. Zazzaga ya ce Shugaba Tinubu na ƙoƙarin mayar da ƙasar nan kan turbar ci gaba, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su mara masa baya. Shigo da kayan abinci zai lalata ɓangaren noma, Shugaban Bankin Afirka ya gargaɗi 'yan Najeriya. Shugaban Bankin Afirka AfDB Akinwumi Adesina ya gargaɗi gwamnatin tarayya cewa shirinta na ba da damar shigo da kayan abincin ƙasar ka iya lalata ɓangaren noma. Adesina ya yi gargaɗin ne a wani taron a Abuja da cocin Anglican ta shirya. Ya ƙalubalanci gwamnatin Najeriya da gwara ta samar da isasshen kayan abinci tare da samar da ayyukan yi a fannin noma. A tuna cewa a ranar 10 ga watan Yuli ne ministan harkokin noma Abubakar Kyari ya sanar da dakatar da haraji ga kayayyakin abinci da za a ringa shigo da su ta bodojin ƙasar har tsawon watanni 5. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na tsakiyar mako na wannan sati, sai kuma wani satin idan Allah ya sake haɗa mu.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.